ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام.
يومنا ترى قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وسلم 1447، wanda ya dace da 26 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Qasas. Mun tsaya daidai aya ta 56. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 57. Allah ta'ala ya ce wa qalu inna tabi'il huda ma'aka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa qalu, kuma kafirai sun ce inna tabi'il huda ma'aka, in muka bi shiriya tare da kai, nutakhattaf min ardina, za a daddauke mu daga kasashenmu. Ma'ana suna ganin idan suka musulunta suka ba da gaskiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wannan zai sa a zangi zuwa ana sace su, ana ɗauke su, ana kidnapping ɗinsu. Ma'ana Allah ta'ala a cikin wannan aya yana ba da labari ne game da hamzarin da wasu kafirai suka kawo na rashin imaninsu da biyayyarsu da ɗa'arsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mana sun gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa muna tsoron in muka bi ka, muka ba abin da ka zo da shi na shari'a, muka saba ma wanda ke gefenmu na zangunan Larabawa da garuruwansu waɗanda suke mushrikai ne masu shirka da Allah, su nufo mu da cutarwa kuma su nufo mu da yaƙi, kuma su ɗauke mu da yadda muke ma sai sun tarda mu sun ɗauke mu, saboda mun bar addininsu mun shiga addininka. Saboda haka suna ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ba za mu iya shiga addininka ba, saboda duk waɗanda ke gefen mu kiyayya za su yi da mu, zo su yaƙe mu, su kakkashe mu, su kama na kamawa a cikin mu. Ma'ana wannan shine uzurin kafirai, shine hamzarinsu, shi yasa ba su yi imani ba wai a tunaninsu ba. Amma Allah subhanahu wataala bai ƙyale su ba, sai Allah ta'ala ya ce awalam numakkin lahum haraman amina, awalam numakkin lahum. Allah ta'ala ya ce shin ba mu tarbatan masu da haraman aminan, harami wanda yake mai aminci ba? Bana ba mu ba su harami inda suke zaune a cikin garin Makka, ba mu sa wannan garin ya zamanto amintacce ba, muka ba su wani wuri, wani yanki cikin wannan garin nasu na Makka wanda ake ce ma haram, amintacce. Ma'ana kamar Allah ta'ala yana cewa kafirai ƙarya kuke, abinda kuka faɗi ba gaskiya ba ne. Me yasa? Saboda Allah ta'ala ya sanya ku a cikin gari mai aminci. Allah ta'ala ce la uqsimu bi hadhal balad, ina rantsuwa da wannan garin wanda yake amintacce. Wani gari ne? Garin Makka, amintaccen gari ne. Kuma wani wuri Allah ta'ala ce wattini wazzaituni wa turi sinina wa hadhal baladil amin, da wannan garin wanda yake mai aminci, gari mai kwanciya hankali, garin da Allah ta'ala Ya sanya mai harami abin girmamawa kuma amintacce. Haramin da Allah ta'ala ya ce wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shige shi ya kasance amintacce ne, ba tsoro, ba fargaba, ba tashin hankali. To Allah ta'ala ya ce ba mu ba ku irin wannan haramin ba wanda duk duniya kowa girmama wannan wurin yake, kowa girmama ku yake, tsoron ku yake, sakamakon me? Akwai ɗakin Allah a cikin garinku. Wannan kuma addu'a ce ta Annabi Ibrahim. Allah ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Ya Allah ka sanya wannan garin ya zamanto amintaccen gari. Wani wuri ij'al hadha balada amina. Allah ka sanya garin nan na Makka, ka sanya shi amintacce. Saboda gari ne mai aminci, mai kwanciyar hankali, gari ne da ba a fada, sakamakon mi? Ɗakin Allah subhanahu wata'ala da ke ciki. Tun da aka aje ɗakin Allah, to wuri ne mai aminci, wuri ne mai kwanciyar hankali, wuri ne ba a hayaniya wurin. Alhali kuma an daɗe yana shirka wurin, ko ba haka ba? To yaya Allah subhanahu wataala zai sanya maku harami amintacce a lokacin da kuke kafirci, lokacin da kuke shirka da Allah subhanahu wataala? Allah ya ba ku wato wuri mai aminci, ba tashin hankali, ba taba zuwa aka kawo muku yaki ba, ba taba zuwa aka ɗauke wani a cikin ku ba. Waɗanda suka nufe kuma da yaƙin, ga yadda Allah subhanahu wataala ya da su, ba ya faɗan ba. Kafin a iso daidai Ka'aba ɗin, Allah subhanahu wataala ya halakar da waɗannan mutane, ashabul fil. Allah ta'ala ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil ja'alahum ka'asfin ma'kul. Saraka waɗannan sun nufi ɗakin Allah subhanahu wataala da mugunta su zo su rusa shi. Allah ta'ala tun cikin daji Allah ta'ala ya gama da su. To yaya aka yi a lokacin kuna mushrikai? Wannan fa abin nan yaƙin ashabul fili ɗin nan fa an yi shi ne gabanin haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bana tun ba fara musulunci ba, ana kafirai wurin, ana mushrikai. Amma saboda tsaron ɗakin Allah, Allah ya tsare ɗakin shi, ya hana wanda zai zuwa ya rusa shi. To yaya Allah ta'ala zai amintar da ku, ya ba ku kwanciya hankali, ya ba ku farin ciki da natsuwa a lokacin kafirci da shirka, amma kuma Allah ta'ala ba zai sanya ku amintattu masu kwanciya hankali ba a lokacin da kuka musulunta? Kasa wannan tufka da warware. A ina ake samun aminci? A cikin addinin musulunci. Shi addinin musulunci dama na kwanciyar hankali ne, ba na tashin hankali ba ne. Cikin addinin musulunci babu fada, yawa sai ta kama. Cikin koyarwa addinin musulunci babu kawai ku farma mutane kawai ku ta bugunsu, ku ta kashe su, ba a haka. Da kaga wannan dabbanci ne, tashanci ne, bai da alaka da addinin musulunci. Ku farma mutane, ku zo ku yi ta bugunsu, ku yi ta saransu, ku kakkashe su, to ba addinin musulunci ya ce a yi wannan ba. Addinin musulunci bai kwalitarwa akan me? Akan fada da yaƙi haka kawai. Amma in ya zo to ba yadda za a yi. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tatamannu liqa al-adu, ku bar watan gamuwa da makiya. Fa idza laqitumuhum fasbutu, idan kun gamu da su to ku tsaya ku kara da su. Amma magana kawai ku je ku samu mutane ku yi ta bugu, ku samu mutane ku yi ta sara, ku bigi wannan, ku kashe wannan, ku dace wannan, wannan duk ba koyarwa addini bace. To yaya a lokacin da kuke kafirai mushrikai kuka samu aminci? Ɗakin Allah fa a wancan lokacin mutum zai kashe uban mutum ko uwan mutum ko ɗan uwan mutum ko ɗan mutum ko matan mutum ko ya ƙwace ma dukiya, kuma sai aikatari wata rana ya zo maka. Kana ganin shi bakin ɗakin Allah yana ɗawafi tun suna mushrikai fa. Kana kallon shi kana wannan mutumin ya cuce ni, ko yaushe za na ramawa. Kana nan kana ta wannan inda zai silbiya kuma ya koma garinsu. Saboda a nan inda ka gan shi ba ka yi taɓa shi, ba za ka yi zage shi ba, ba za ka yi shaƙo shi ba, kama hiddo shi daga masallacin ku yi nisa ka ce kai ka kashe mana dan wasu na rama, ko kuma ka jawo danginka ka nuna musu wannan mutumin shi ya kashe mana mata, ko shi ya kashe mana uba ko uwa ko ɗa ko ɗiya, ko shi ya karɓe mana dukiya, ko shi ya kora mana raƙun mana.
Me yasa ya ci albarkacin ɗakin Allah? To a wancan lokacin aka samu wannan albarkacin, sai an shigo addinin musulunci ne ba za a ci albarkaci ba.
Bai.
To kasa wannan tufka da warwara ce kawai. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan uzuri da suka ba da bai karɓo wurin Allah ba. Gaba Allah na cewa ku yi imani inda za ku yi imani, amma hujjar da kuka kawo ta rashin imani da manzo Allah da alƙur'anin da Allah ya aiko manzo Allah da shi ba hujja bace. Sai Allah ta'ala ya ce yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, kuma ana kawo mashi, shine yujba, ana kawowa daga wurare daban-daban. Thamaratu kulli shay'in, ɗiyan itace da abincin kowane irin abu. A cikin garin Makka Allah subhanahu wataala yana sa a kawo dukkan ‘ya'yan itace, duk wani ɗan itace wanda ma nan baka san shi ba nan wurin, can sai ga ganye a cikin garin Makka, kuma ba su da fadaman irin na wannan ‘ya'yan itacen, duk daga waje ake kawowa. Wannan tun fada kenan, saboda Allah ta'ala ya yi wurin cibiya ce ta duniya. To uwa uba yanzu da Allah ta'ala ya kawo zamanin da yake zamani ne na ci gaba. Abin da kake so na ƙarshen duniya, kana da wadata yanzu nan sai ka ganye cikin garinku. Saboda haka dukkan 'ya'yan itace gaba ɗaya ana kawo su a garin Makka, kuma ba na ake noma su ba. Wasu lokacin ana kawo su ne daga garin Ta'if, wasu kuma ana kawowa daga garuruwan da ke bayan garin Ta'if, wasu kuma daga ƙasashe, wasu baƙi ne suke zuwa da su sakamakon mi? Sakamakon bauta Allah subhanahu wataala da suke zuwa yi. Haka kayayyakin kasuwa, kayan kasuwanci. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Ana kawo kayan kasuwanci da kayayyaki daban-daban a cikin garin Makka. Akwai sutura wadda muke sawa da hulluna da muke zuwa mun je Makka a sau. Waɗannan hullunan gaba ɗayan su ba na Makka ba ne. Kuma 'yan Makka ma ba su. Yawa ana yi ne saboda an san mu muna son waɗannan kayayyakin, sai a kawo su daga wani wuri. Balarabe zai je China ya oda su da yawa ya kawo, ko ya je Pakistan ya oda su ya kawo, ko India ko wani wuri, ba kayan wurin ba ne. Ba za ka iske sun cika gari da kaya, duk ba na ake kera su ba. Sakamakon me? Allah ta'ala ya sa garin ana taron da duk duniya ba inda ake taro irin shi. Saboda ana kawo kayayyaki daban-daban. Kaga duk wannan rigar da kake gani mai yan wutsayen nan, irin waccan, ina na ga wani da ita yanzu. Ba mutanen Makka ba su wannan kayan, amma wasu Laraba suna son su. Amma dai balaraban Makka shi daga wannan horar rigar da ka gani mai kwala, yau ko mai kwala tsaye ko mai kwalar da ake karyawa, to su ne kayan balaraban Makka. Kaɗan kaɗan za ka ganin su da mai kular, amma kayan su gaba da farare ne. To duk wasu kaya da kake ganin su ba nasu ba ne, da wasu hulluna duk ba nasu ba ne, hullar su ma fara ce. Balarabe bai sama, balaraban Makka bai sama hullar da ba fara ba, hullar shi fara ce, kuma ci da kokonka wannan mai gamewa da kai ta ce hullar shi. Na me sunanta? A sunanta ci da kwakwakka. Ta baka ji hadisi wannan ai daga baya ne ya zo. Ya mutum ne in ka dawo daga Makka ya zo ya ta gaida ka, "Alhaji, an zo lafiya? To barka da zuwa, Allah ya karɓi ibada, Allah ya karɓi ibada, Allah ya sa makabuli ya ce aka yi." Kai ta dumumuwa, kuma an jima ka dawo sai ya mika ma ya ce ga ta nan da Allah. Sunan da kenan da. Tunda a lokacin ina za ka samunta? Wancan lokacin ba ka samun hulluna ana tallar su ko ana saida su. In mutum ya dawo daga Makka ya baka hulla, kai zanzan ya baka, baka san irin daɗin da kake shi ba. Duka Allah ta'ala yanzu dai ya kawo sauƙi. Zamzam ga nan ko ina, ga yana ana saidawa. Rigunan ma ga sunan ko ina. Da ina za ka ganin da in ka ga mutum ya zo da rigunan Makka yana saida, kaka ga wasosan da ake musu. Duk wannan ya wuce. Wasu kuma riguna ne masu daraja, riguna ne masu kyau, riguna ne waɗanda suke wani balarabe in ya sa so dai ba ya ƙarasawa.
In ya sa ta yi dauda ko dauda irin tashi ba irin tamu ba, in ya cire shi kenan. Wani yana yi sau kwamfule 100, riga 100 ya zo ya aje kullum kawai, in ya sa kuma ya yadda. Sai a tara abin nan a cikin gumama a tilla shara. Kwana 100 kullum riga, kullum riga, kullum riga. Kuma wasu kwana 100 sai a sau wasu a zuba. Wadata ce malam, ga tana Allah ya yi. Kaji kai ta wankin kaya kana gogewa. Rizqan min ladunna, Allah subhanahu wataala ya ce arziki ne daga wurinmu. Mana mu ne muka ba su wannan arzikin, mu ne kuma sakamakon mi bayin Allah na ƙwarai sun kira mu mun karɓa masa addu'arsu. Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ya ce warzuqa lahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatihu qalila thumma atarru ila adhabin nari wa bisal masir. Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, wannan gari in ka sa ya sha amintaccen gari, Allah ta'ala kuma ka sanya shi, ka sanya mutanen shi, ka ba su arzikin 'ya'yan itace. 'Ya'yan itace ga sunan birjik, lemo orange ga nan duk daga waje ake zuwa da shi, Terezan ga nan ya yi nan arha, duk da yake mu ma ba kawo mana ake. Banana ga ta nan gunduma gunduma mai arha, gwaiba ga ta nan, duk kayan marmari ga su nan. Wani ma za ka ga ya kawo telan guda kamar za a saidawa kawai, an kulli kulli ne, kowane an sa ɗaya biyar a ciki, kowane in fom ne haka ne an sa kwara biyar cikin wani ɗan abin nan, ɗan buhu ɗan ƙarami, kawai a buɗe bakin telam duk wanda ya zo a bashi. Telam cike katuwa daga bodinta ya kai tsawon masallacin nan, ba komai cikinta, mai firigo mai sanyi, kawai a zo bakin wata hanya kana zuwa sai a mika ma, baka ma san baka san hawa baka san sauka, sai dai an miko maka, kana sauri za ka gida. A kan ka je gida ka sha abinka sai sanyi ya ƙaru ga jikinka ka huta da kyau. Da duka wannan arziki ne na Allah subhanahu wataala da yamma mutanen Makka. Allah ya ce ba su ga wannan ba, ba su ga cewa suna shirka suna kafirci ba, amma Allah ta'ala bai talauta su ba, bai ciyata su ba, Allah ya ba su arziki. Sai sun shigo addinin musulunci ne za su tsaya cewa su talauce, a zo a yaƙe su a ɗauke su. Allah ya ce walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba sani ba. Saboda ba san haka ba shi yasa suka faɗi abin da suka faɗi. Domin duk wanda baya da addini baya da isasshen hankali. Allah ya kiyaye. Sai Allah ta'ala ya ce wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Allah ta'ala ya ce wa kam ahlakna, kuma so nawa muka halakar, so da yawa muka halakar, min qaryatin, daga ainihi gari gari, batirat ma'ishataha, wannan gari gari din sun yi takama da rayuwarsu, sun yi dagawa, sun yi shishigi, sun yi karambani, sun wuce iyaka da rayuwarsu, ba na rayuwar duniya ta ɗauki hankalinsu, suka kasa ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala, suka butulce ma nemomin da Allah subhanahu wataala ya musu. Kamar shagube ne Allah ta'ala yake ma mutanen Makka, ma'ana su yi hankali ba, domin ba su suka fara irin wannan kafircin ba, kuma ba su za su kare shi ba. Sadaka wasu sun fara gabaninsu amma ba su tsira ba, ba su sha ba, sun game da azaban Allah subhanahu wataala, Allah ya yi gaba da su. Saboda ba su yi godiya ga nemomin da Allah ta'ala da arzikin da Allah ya musu ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiya rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kuma Allah ya buga misalin wani gari, shine garin Makka. Gari ya kasance amintaccen gari ne, akwai aminci, akwai tsaro, akwai zaman lafiya, ba tashi hankali, ba faɗa. Gari ne wanda yake da natsuwa da kwanciyar hankali. Arzikin garin yana je ma garin ragadan, Yana zuwa garin a wadace, min kulli makanin, daga kowane wuri. An yi lokacin da mutanen Makka suke Allah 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 ya kawo mutanenmu, Allah ya kawo mutanenmu, ma'ana alhazai na ko'ina hada mu. Lokacin mutane na kunsa abinci su da shi, mutanen Makka suna jin daɗi, su ga an zo musu da tuwo, ko an je ci ana tuka tuwo wanda su ba su saba irin shi ba, ko ana da shinkafa. Shekaru 100 da suka wuce can baya, lokacin ba su da irin wannan wadatar da suke ciki. To arziki yana zo masu ta ko'ina. Fa kafarat bi an umillah, sai suka kafirce da nemomin da Allah ya musu. Fa zaqa Allah libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una, sai Allah ta'ala ya dandana masu tufafin tsoro da yunwa saboda aikin da suka aikata. Me aikin da suka aikata? Butulce ma neman Allah suka yi. Shi da nan ma Allah yake cewa batirat ma'ishataha, wato sun yi takama da rayuwarsu. Allah ba ya san ko masu takama. Duk mai takama Allah ta'ala gama yake da shi, duk mai kuri. Amma ba kai tsaye dan kai kuri ba kawai sai Allah ya halaka ka, ba dan kai takama ko wariya ba, ko kai alfahari ba, ko kai kasaita, a sai Allah ya ta baka dama. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, sai Allah ya ta maka talala, yana baka dama, yana cewa ka bari ka dawo, haka ba daidai ba ne. Idan ka kiya sai Allah ta'ala ya ce to shikenan, taka ta kare. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce so nawa muka halakar da mutane? Idan aka halakar da gari ai mutane aka halaka ko? Allah ya ce fatilka masakinuhum, ga gidajensu nan, ku dibi gidajensu ga su nan, lam tuskan min ba'dihim illa qalila, ba a zamna gidajen bayan an halakar da su ba sai dai zama dan kaɗan kawai akai. Mana Allah ta'ala yana magana ne dangane da al'ummomin da ya halakar da su, kamar mutanen annabi Nuh, mutanen annabi Hud, mutanen annabi Salih, mutanen annabi Shu'aib, mutanen annabi Lut. Shi yasa Allah ta'ala game da mutanen annabi Lut Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin. Allah ya ce lalle kuna wucewa akan su da safiya. In za ku je wani wuri da safe za ku yi tafiya, kuna wuce alƙaryar mutanen annabi Lut da Allah ta'ala ya halakar da su. Wa bil laili, haka ma da daddaren kuka dawo kuna wuce su. Afala taqilun? Allah ta'ala ya ce shin ba ku da hankali? Wannan abin da Allah ya masu ba gani ga wani ne ya ishi wani tsoron Allah. Idan abin da kaga Allah ya ma wani to ya kamata ya zama wa'azi gare ka. Ba wani abin ka tsaya kana mamaki ko kai ko oho da shi ba, a'a, ya zama wa'azi gare ka. Shi yasa wani wuri Allah ta'ala ya ce wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id. Mutanen annabi Lutu ba da yasa suke da ku ba, suna nan kusa da ku. Ma'ana in kuka yi irin abinsu to Allah subhanahu wataala mai iko ne a bisa ya aikata muku irin abin da ya aikata musu. Saboda ga gidaje nan ba kowa a ciki, gidaje sun wofinta sun kaɗe ta ba kowa, kamar ba taɓa zama a ciki ba, kamar kai ka ce wani bai taɓa zama ba. Wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Allah ya ce kuma kun zo kun zanna a cikin gidajen waɗanda suka yi zalunci, suka zalunci kansu, kuma ya bayyana gare ku irin abin da muka aikata gare su, kuma mun buga muku misali. Saboda haka ku shiga cikin hayyacinku, ku san cewa ba za ku gagara Allah subhanahu wataala. Wa ma antum bimujizina fil ard wala fis samai, ba za ku iya gagara Allah nan kasa ba balle sama ba. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani koma bayan Allah idan azaban Allah ta zo muku, babu wani wanda zai tsaya muku, ba wani majibinci ko masoyi ko wani da zai kawo muku taimako ya hana muku azaban Allah ta shafe ku, ba ku da shi. Saboda haka mu kiyaye Allah subhanahu wataala, gaskiya yake gaya mu. Wa kunna nahnu alwarithin, Allah ta'ala ya ce mun kasance mu ne masu gado, mana mu ne dama muka ba mutum kuma abin mutum zai dawo wurinmu. Allah ya baka rayuwa kuma rayuwa za ta koma wurin Allah. Allah ya baka dukiya, dukiya za ta koma wurin Allah.
Allah ya baka mulki, mulkin zai dawo wurin Allah subhanahu wataala. Inna nahnu narithu al-arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Allah ta'ala ce lalle mu ne muke gaje ƙasa da wanda ke kan ƙasa, kuma duk mutane gaba ɗaya zuwa gare mu ne za a dawo da su. Saboda dukka ƙara abinka, komawa za ka yi wurin Allah. Za ka ƙara nikan ka kawo garin. An rawaito Ka'ab al-Ahbar, ɗaya daga cikin waɗanda suka musulunta daga baya, ba Yahudi ne, ya ce masa Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, Annabi Sulaiman ya ce ma mushiya, ya ce mata, me yasa ba ki cin abinci, ba ki cin abin nan, abincin shuka da yake abin nan kan kara? Ya ce ai ba ni ci saboda mafarin wato shuka da ke kan kara, ma'ana dai abinci wanda ake shukawa, mafarin shi ne Allah ta'ala fitar da Annabi Adam daga aljanna, shi yasa ba ta ci. Annabi Sulaiman ita ce to me yasa ba ki shan ruwa? Ta ce saboda da ruwa Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuh, ina tsoron nima in sha in halaka. Ka sa Annabi Sulaiman yana magana da kowa, ba da tsuntsaye, da kowa ma, da cinna ke ma magana yake, bare mujiya katuwa da sauro duka da tsuntsaye gaba ɗayansu, da banyan da kankana, duk wani tsuntsuwa da Musulman na magana da shi, duk wani ƙwaro yana magana da shi, da manyan ƙwari aljannu, ba su ne manyan ƙwari ko wani yana magana da su kuma ba su umarni. Kaga Allah ya ce ba mu ganin su, amma duk da haka na Allah ya hore mu Annabi Sulaiman su. Aljannu suna jin tsoron shi, tsaya su yi aiki tsakaninsu da Allah. Wa minash shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalika wa kunna lahum hafizin. Yace to me yasa baki abin nan, baki zama kango wuraren da ba kowa? Ta ce ya wannan gadan Allah ne, shi kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa kunna nahnu alwarithina. Saboda haka ba ta zama kango saboda Allah ne ya mallaki wurin, kayan Allah ne. Saboda haka ita za ta zanna cikin mutane ne, inda ke da mutane nan za ta zannawa. Allah ya kiyaye. Da haka dai wannan aya Allah ta'ala ya bayyana mana cewa kafirai ɗaya daga cikin hamzarinsu da ya hana su imani da Allah subhanahu wata'ala da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato tsoro suke yin suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a kama su. Saboda ka san farko addinin musulunci, duk wanda ya bi manzon Allah cuta mashi ake, ana cutar da shi sosai, ana azabtar da shi, ana shakar tare da al'umma, ana yi kasuwanci, ana yi mu'amala da mutane. Wani ma za a zo a shanya shi ga rana, wani za a zo a kullum sai an mai bulala har sai ya dawo ya bar addinin. Wa ma naqamu minhum illa yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Allah ya ce ba su yi masa azaba ba, ba su azabtar da su suka cutar da su dan wani abu ba, sai dan sun yi imani da Allah mabuwayi abun yabo. To saboda haka an cuta ma mutane, to tsoron wannan abin suke yi, shi kuma wannan abin lokaci ke gare shi. Allah subhanahu wataala dai ya kawo ma mu'minai irin wannan yanayin ne saboda a jinjina imaninsu. Kana kallo za a shaƙe dan uwanka ya mutu, a ce yaya, ka ce kana nan. Kana kallo za a yanka dan uwanka da wuka, a yanka shi. Kana kallo za a sare mai wuya da takobi, a yaya, ka ce a ina nan kan addini na. Za a ɗauko ƙaton duci, sai jama'a da yawa suke ɗauko shi, ko a turo shi a murgino a zuwa a aza bisa cikinka, a azama bisa ciki fa, a zo wurin bakinka a tambayi ka yaya, ka ce a Allah nan dai za ka bauta mashi kaɗai. Ka yi shirka, ka yi ban kwana da shirka, shi kenan kawai, ba ruwanka da shi. To irin wannan ne a wanda dama bai iya haƙurin wahala suke cewa su suna tsoron a yi masu irin abin da ake ma mutane, don haka su ba za su yi imani ba. Allah ya ce ku bar wannan magana. So nawa kuke zanne cikin garin Makka lahiya lahiya, kuna zanne ba tare da wani ya cuta muku ba. Saboda haka in kun shiga addinin musulunci ma za ku ƙara samun aminci, za ku ƙara samun daraja da nagarta.
Bayan da Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amnu wa muhtaduna. Waɗanda suka ba da gaskiya ba su garwaye imanin su da zalunci ba da shirka ba, Allah ya ce waɗannan su suke da aminci da zaman lafiya, kuma waɗannan su ne waɗanda suka shiryu. Allah ta'ala ya sanya mu a cikin shiryayyu. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura bi zulmin.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kana rabbuka, malicinka Allah subhanahu wataala bai kasance muhlikal qura, mai hallakar da alƙaryoyi ba, mai hallakar da mutanen garuruwa ba, hatta ya ba'atha fi ummiha, har sai Allah subhanahu wataala ya aika a cikin mafi yawan waɗannan garuruwan, ko kuma sai Allah ta'ala ya aika cikin uwar garuruwa ɗin, Ummul qura kenan. Ummul qurani wato ita ake ce ma Ummul qura. Ummul qura, Ummul qurani wa fi Ummul qura nazalat. Wani mawaki ke cewa Ummul qura, Ummul qurani ma'ana Ummul kitab, fatihatul kitabi, wa fi Ummul qura nazalat. Suratul Fatiha ta sauka ne a cikin uwar garuruwa gaba ɗaya. To kadhalika auhayna ilayka hadha alqur'ana litunzira bihi Ummul qura wa man hawlaha. Ummul qura ita ce Makka. Makka ita ce uwar garuruwa gaba ɗaya. To Allah subhanahu wataala ya ce har sai Allah ta'ala ya aika a cikin wato uwar garuruwa din. Me yasa Allah ya wannan magana? Saboda Allah ta'ala wannan aya da ta gabata ya ce wa kam halakna min qaryatin batirat, mun halakar da garuruwa da yawa. To Allah ya ce to ku sani ba, muna halakar da garuruwan nan ne ba da zalunci ba. Sai ma aika masa manzo ya kai masa saƙonmu, ya kira su zuwa gare mu, su rabu da bauta ma kowa sai mu kadai. In suka kiya, to shine Allah ta'ala ce sai mu aika masa halaka. Amma haka kawai Allah subhanahu wataala bai kasance mai halakar da wato garuruwa ba ko mutanen garuruwa ba har sai ya aika masu manzo, rasulan yatlu alaihim ayatina. Sai Allah ta'ala ya aika masu manzon da yake karanta musu ayoyin. Ma'ana wannan aya Allah yana ba da labari ne dangane da adalcin Allah, cewa Allah bai hallaka kowa, bai azabtar da kowa a lokacin da zai azabtar da shi a ce Allah ya zalunce shi. Domin Allah ba ya zalunci. Inna Allah la yuzlimu annasa shay'an. Allah bai zaluntar mutane da komi. Walakin nan nasa anfusahum yuzlimun. Sai dai mutane suna zaluntar kansu ne. To Allah ta'ala yana halakar da mutane ne bayan tsaida masu hujja. Sai bayan hujja ta tsaya akan mutum, ka gane saƙon Allah, wannan mutumin Allah ya aiko shi wurinka, kuma ya zo maka da ayoyin Allah, kuma ya ce ma ka tsaya ka bauta ma Allah shi kadai. In ka ce fada za ka yi da shi, ba za ka yi imani da shi ba, ba ka da abokin gaba sai shi. To shi kenan, da abin da ya same ka kai ka ja ma kanka shi ne. To kaga akwai adalci. Allah bai zuwa kawai suke mutane suna shirka, suna ta shan giya, suna abubuwan da ba daidai ba, suna fashi da makami, kawai Allah ta ya aiko musu azaba, alhali ba su taba sanin saƙon Allah ba. Adalcin Allah, sai Allah ta'ala ya aiko masu manzo. Mutanen annabi Nuhu shekara 1000 aka yi ba 50 ana masu wa'azi, bai sayan kan hujja ba. Mutanen Adawa, annabi Huda aka aika musu, yayi ta musu wa'azi, yayi ta musu da'awa, da aka hallaka su. Samuda su ma annabi aka aika musu. Duk kowace al'umma sai Allah ya aika mata manzo. To idan suka ki yarda da manzon nan, sai Allah subhanahu wataala ya gaba da su. To da haka Allah bai cutar kowa, Allah ba zalimin kowa ba ne. Wannan yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ta'ala ya aiko shi daga wato uwar garuruwa gaba ɗaya, yana nuna mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne na gaskiya, kuma Allah ta'ala ya aiko shi ne zuwa ga dukkan garuruwa gaba ɗaya, na Larabawa da na Gwarawa.
Na'am.
Laraba sanannu ne, gwarawa kuma mu ne gwarawa. Mu kuma mu ce musu mu ma gwarawa ne.
Na'am.
Kamar yadda Allah ta'ala ya ce litundira Ummul qura wa man hawlaha, litundira Ummul qura wa man hawlaha, domin ka gargaɗi uwa alkaryu gaba ɗaya da wanda yake gefanta. Wani wuri Allah ta'ala ya ce kaga wanda yake gefanta ana ne duk wanda ke ba cikin Makka ba, tun daga nan abin da yake har ƙarshen duniya ta kowane sashi. Allah ya aiko manzo Allah ne dan ya mai wa'azi. Wata aya Allah ta'ala ya ce ya qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Ya ku mutane, lalle ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku gaba ɗayan ku, kowa da kowa. Ayyuhan nasu aka ce duka. Sabanin annabawa suke ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, ya ku bani Isra'ila ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku. Amma shi Allah sai ce ma annabi ka ce inni rasulullahi ilaikum jami'an, gaba ɗayan ku mutanen duniya ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Wata aya Allah ta'ala ce li undirakum bihi wa man balagh, domin yi maku gargaɗi da alqur'ani da wanda alqur'ani ya tarbi. Wata aya Allah ce wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'idu, wanda ya kafirta da alqur'ani daga cikin rundunoni da ƙungiyoyi waɗanda ba su ba da gaskiya da alqur'ani ba, Allah ta'ala ce fannaru maw'idu, to wuta ita ce alkawarin Allah da ya mashi. Saboda haka kenan annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne zuwa ga kowa, annabi ne zuwa ga kowa, annabin duniya ne gaba da yau. Ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Saboda haka wannan aya tana nuna cewa Allah ta'ala bai azabtar da kowa sai ya aika annabi zuwa ga waɗannan mutane. Shi yasa wani wuri Allah ta'ala ce wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'adhibuha adaban shadida kana dhalika fil kitabi mastura. Allah ya ce babu wani gari daga cikin garuruwa face mu ke hallaka su gabanin tashin alkiyama ko kuma mu yi masa azaba mai tsanani. Wannan ya kasance rubuce ki a wurin Allah subhanahu wataala. To Allah ta'ala ya ba da labari cewa zai halakar da kowace alkarya gabanin tashin alkiyama. Kuma Allah ya ce wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu kasance masu azabtar da kowa ba sai mun aika manzo. Allah bai kama ka da azaba sai saƙon Allah ya iso wurinka. To saboda haka Ubangiji Allah ta'ala ya sanya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam aike ne na kowa da kowa, na dukkan garuruwa da ƙasashe gaba ɗaya. Me yasa? Saboda Allah ta'ala ce hatta ya ba'atha fi ummiha. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'ithtu ila al-ahmari wal aswadi. Manzon Allah ya ce Allah ya aiko ni zuwa ga jajjayen mutane da bakaken mutane. To dan haka ma ne Allah ta'ala ya cika annabta da manzon Allah, ya cika manzanci da manzon Allah. Saboda haka babu wani manzo bayan manzon Allah, babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanzajjiya ce, kamar yadda dare da rana suke wanzuwa, to haka shari'ar manzon Allah take wanzuwa har tashin alkiyama.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahliha zalimun.
Zalimun.
Allah ta'ala ce ba mu kasance masu halakar da garuruwa ba face mutanen garuruwan suna azzalimai. Azalunci mutanen garuruwan suka, shi yasa Allah ta'ala ya musu ni, shi yasa Allah ta'ala ya kama su da azaba ya halaka su. Wannan duk shagobe ne Allah subhanahu wataala yake ba mutanen Makka cewa sai hattara da yaƙi da fada da suke da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ta'ala ya aiko masa shi, suna wulakanci gare, suna kaskanta, suna mai izgili, suna mai abubuwan da bai kamata ba a ce Suna ma annabi kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu
Saboda haka dai wannan aya ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna cewa duk wanda bai san hawa bai san sauka ba game da sabon Allah, in ya mutu Allah ta'ala ba zai kama shi da shi ba. Bai sani ba kuma babu hanyar da za ya sani. Misali, mutum ya tashi a cikin dazuzzukan da bai taba ji ba, baya shigowa gari, baya shigowa wasu ƙauyuka waɗanda cikinsu ana ɗan tunatar da mutane addini, haka ya rayu cikin wannan dajin, tunda har yanzu akwai mutane waɗanda har yanzu saƙon Allah bai zo musu ba.
Allahu akbar.
Suna da yawa a cikin dazuzzukan ma akwai su, a cikin dazuzzukan ƙasashen da ke maƙwabtaka da mu akwai, a cikin dazuzzukan ƙasashen duniya da akwai waɗanda har yanzu ba su san ma me ake ciki ba game da harka addini. Shi kowane addini ba banda na gargajiyar da suka tashi kakanni da uwaye suka gani ana yi, to babu wani addini da suke kuma ba su samu sako ba. Kaga wannan lamarinsu yana wurin Ubangiji Allah subhanahu wataala. In suka mutu, har mutuwarsu har koma zuwa ga Allah ba su samu sako ba, ba su ji wani ya ce ba, ba su ji an ce ayi ko manzo Allah ba, an saukar da alkur'ani ba, ga hukunce hukuncen Allah ba, to haka za su wanzuwa a haka. In sun tashi ranar alkiyama, Allah ta'ala ne zai musu abin da ya dace da su, saboda da su da komi nasu duka na Allah ne. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma utitum min shay'in.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Allah ta'ala ya ce wa ma utitum min shay'in, kuma da abin da aka baku na wani abu, fa mata'ul hayatid dunya, to kawai moriyar rayuwar duniya ne, jin daɗin rayuwar duniya ne, wa zinatuha, kuma adan rayuwar duniya ne, kuma inda Allah, abin da yake wurin Allah, khairun, shine mafi alheri, wa abqa, kuma shine mafi wanzuwa, afala ta'qilun. Allah ya ce shin ba ku da hankali ne? Wannan aya a cikin ta Allah ta'ala yana ba da labari ne dangane da kaskancin duniya da wulakantar duniya a wurin Allah subhanahu wataala, da abin da ke cikin duniya na ado, na kwalliya, wanda yake adon duniya ma kaskantacce ne, da kuma hasken duniya wanda yake ɗaukan hankali, wanda yake mai karewa. Duniya gaba ɗayanta idan ka kwatanta ta da abin da ke wurin Allah ba komi ba ce. Idan ka kwatanta ta da abin da Allah ta'ala ya tanadar ma mumini a cikin gidan aljanna, to ba ta zama komin komi ba, duk yawan duniya. Da haka Allah ta'ala yana nuna mana wato mu yi watsi da duniya. Watsi da duniya shine ba wai kakka ci, kakka sha, kakka sa sutura ba, kakka yarda son ta ya ɗauke maka hankali ka ƙi bauta ma Allah, ko garin neman ta ka neme ta ta hanyar da Allah ta'ala ya haramta maka, shine ake magana. Saboda haka duk wanda zai nemi duniyar da Allah ya halatta mai kuma ya bayar da hakkin Allah, ya yi taimako, ya tausayi da wannan dukiyar da ya samu da aikin da ya samu cikin duniya, to bauta Allah yake, saboda yana bin dokokin Allah a wurin samun duniyar shi, kuma in ya same ta ba zai karkatar da ita wannan duniyar ba wurin abubuwan da Allah ta'ala ba ya so. To in ka yi haka nan shikenan, kai ba ka cikin zargin duniyar da Allah ta'ala yake zargi. Ka nemi duniyar da Allah ta'ala ya ce ya nema, don Allah ya kawo ka duniya, dole ka rayu a cikin duniya, dole ka sa kaya, dole ka ci abinci, dole ka sa ka sha ruwa, dole ka yi abubuwa. To kuma da rayuwar duniya ne, dole ka yi gida mai kyau in Allah ya baka, duk ba hana ka ba. To da haka Allah subhanahu wataala yana kwatanta cewa cikin wannan aya abin da aka samu na duniya in aka kwatanta shi da abin da za a samu in an yi aiki mai kyau, to abin da aka samu na duniya ɗan kaɗan ne, ɗan mitsitsi ne. Saboda ita duniya duk jin daɗinka a cikinta in ka shekara 100 shi kenan, sai ka kai ga kada abin, amma ba ka iya mora abin naka, ba wasu ruwa da za ka sha ka ji daɗi, ba wani abinci da za ka ci ko wani nama da za ka jin daɗin shi, kuma kayanka ne, shi kenan. Sunanka mai dukiya, amma kuma wani ke mora, kai kana nan zanne kana kallo.
Ba wani abin da ce da kake so ka ci ka ji daɗi, ba wasu kaya da za ka sa ka ji daɗi, gaba ɗaya ma baka san inda kake ba. Iyakar duniya da ka shekara 100 cikin ta, Allah ma ƙwarin jiki ma, in ka shekara 100 to jikin ka rauni zai, kuma babu wanda ya sai ƙarfafa ma jiki. To ma Allah ta'ala ya ce wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likai la ya'lama min ba'di ilmi shay'a. Cikin ku akwai wanda Allah ta'ala yake maida shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa har sai ya kai bai san komai ba bayan can ya sani. Thumma radadnahu asfala safili. Wata aya Allah ya ce sa'an nan mu maida shi mafi kaskancin kaskantattu. To ita duniya haka take, ita kuma lahira kaga ba haka take ba ko? To saboda haka a aljanna Allah ta'ala ya tanadar maka abin da ba zai kare ba, abin da kai ma ba za ka kare akan shi ba. Kamar da Allah ta'ala ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Da abin da ke wurin ku na duniya karewa yake, abin da ke wurin Allah kuma yana nan bai karewa. Shine abin da Allah ta'ala ya tanadar ma yan aljanna. Allah ya ce inna hadha la rizquna ma lahu min nafat. Allah ya ce wallahi wannan shine arzikinmu wanda muka tanadar ma yan aljanna bai karewa.
Allahu akbar.
Saboda haka yi ƙoƙari in ka nemi duniyar ka kakka manta rabanka na duniya. Amma Allah ta'ala ce wa ahsin kama ahsanallahu ilaika, ka kyautata kamar yanda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kyautata maka. Wata aya Allah ta'ala ya ce wa ma indallahi khairul lil abrar. Abinda ke wurin Allah subhanahu wataala shine mafi alheri ga mutanen da suke masu biyayya ga Allah, masu da'a ga Allah. Innal abrara lafi na'im. Lalle masu da'a ga Allah suna ina? Allah ya ce suna cikin ni'ima. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun innal abrara lafi na'im. Allah ya ce lalle masu da'a suna ina? Suna cikin ni'ima, suna jin daɗi. Alal ara'iki yanzurun. Allah ya ce suna bisa gadaje suna kallon Allah subhanahu wataala, suna kallon junansu. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Allah ya ce kana gane kyalkyali da haske da kwanciya hankalin nema cikin fuskokinsu. Dama mai jin daɗi da ka kalla fuskar shi kana ganewa, mai shan wahala shi ma da ka kalla ta ce wannan bawan Allah sai a hankali. Yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa mizajuhu min Tasnim aynan yashrabu biha almuqarrabun. Saboda haka abin da Allah ta'ala ya tanadan ma mutane masu biyayya da da'a da bin doka Allah subhanahu wataala ya fi alheri daga abin da yake cikin wannan duniyar da muke ciki. Wata aya Allah ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya bata zama komi ba face jin daɗi ne na rudu kawai. Wata aya Allah ta'ala ce bal tuthiruna al hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ta'ala ce kai mutane kuna dai fifita rayuwar duniya ne akan ta lahira, alhali kuma rayuwar lahira ita ce mafi alheri daga rayuwar duniya. Idan ka kwatanta su, wannan na karewa, wannan ba ta karewa, wannan na tsufa, wannan ba ta tsufa, wannan ana samu a rasa, wannan kuma in ka samu ka samu ba za ka taɓa rasawa ba. To ya za a gama su? Wannan kullum kana shanta kana jin daɗi, wancan ba ka da kaidi, ba ka da ƙa'ida. Rayuwar lahira ba ƙa'ida, ba a cewa kakka ci kaza, kakka ci kaza. Da kuma rayuwar duniya sai a ce ka bar cin kaza, ka bar cin kaza. Rayuwar lahira za ka ci kitse, ka ci maiko, ka ci maski, ba abin da zai maka. Marayuwar duniya ba cewa ke ka rage, in kuma ka ki ragewa sai Allah ta jarrabe ka da wahala. Daga duk kwana biyu duk watanni sai ka tai Tunisia ko ka tai Morocco ko ka tai Faransa a rage ma wannan teba ɗin, kitse ya ma yawa, sai a rage. Haka ba wahala ta samu mutum ba. Likitoci su ce sai da muka gaya ma kakkaci ka barce shi, a zanki baka shi haka nan kawai. In ka je wurin sai nama sai ka sha wahala, kana diba ina mara matsi yake, a dan yanko man daidai can wurin. Shi mai nama sai ka baya wahala.
To ya kai in bai kai zuciyar shi nesa ba sai ka ya ce da Allah ka ba ni saida. Ya za ka sa in tare dan nama in yanko can in yanko can. Abin nan dukiya ce saida ta ne muke mu samu riba. Duk kasa na ka cancana nama ya za ni in samu wani abu. Da Allah ta wani wuri ni ba ni saidawa. To aljanna babu wannan. Aljanna ba za ka je wurin mai nama ba ka ce yankai za ka yanka abinka. Ba wani mai nama za ka je ka san wani. To kaga kenan an kwatanta su ai ba dai suke ba. Ba a gama su. Ko shekara 1000 kadai aka ce kayi kana jin daɗi cikin hankalinka, daga baya ka tsaye da abin. Dan Allah. Ko nan aka tsaya bai ba. Shekara 1000 ba takaici, ba damuwa, ba rishi, ba bakin ciki. Saboda Allah a ce ka shekara 1000 haka. Rayuwar duniya duk imaninka, duk wadatarka ba za ka yi shekara lahiya ba. Shekara guda ka yi ta cif. A ce babu wata matsala. Shi in dan kasuwa ne kai wurin kasuwancinka ba samu matsala ba. Gida ɗanka ko matarka ko ‘yarka ba wanda ya bata maka rai, ko wani ɗan uwanka ko wani direbanka. In kai ma'aikaci ne haka nan bai yiwa ce ka shekara yau biki kake nami na ka shekara lafiya lau ba matsala komi. Mutane na ta zuwa suna taya ka murna, wallahi kai kai sa'a, mu ina irin wannan rayuwa. Komi imaninka. Amma Allah ta'ala ne ya ce sai mai ta jarraba ku. Dama duniya gidan wahala ne. In kana tunanin hutawa za kai duniya to ka sake tunani. Ba a hutawa nan. Yau sai dai hutun jaki da kaya. Da mutane na ganin ka huta kake kai kuma kai kowa wahala. Sanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya aka kwatanta da lahira, ma'ana aka kwatanta daɗin duniya da na aljanna. To daɗin ba komi ba ne face kamar yadda mutum zai tsoma dan yatsan shi a cikin ruwan teku. Ka zo ka tsoma hannunka cikin ruwa, dan yatsa haka ka tsoma sai ka hidda. Ka diba ka ga dan yatsan me zai ɗauko mana ruwa. To saboda haka jin daɗin duniya ga saboda karewa yake. To abin da zai karewa to bai da daɗi. Baka ji Bahaushe ba laihin daɗi? Bahaushe ka san akwai hikima. Daɗi ne amma yana da laihi. Me yasa karewa da yake yi? Kuma dole ya kare. In bai kare ba sai ka fashe cikinka. An kawo wata madara mai daɗi, a gara ta kare, kai ta zuba, kai ta zuba, mutum sai cikin ya fash ya fashe. Ko an kawo wani abinci mai daɗi, ka yi ta yi, ka yi ta tsatsaga, kana dannawa, kana dannawa cikin cikin. To in bai kare ba kai sai ka kare. Saboda haka lai daɗin shine ya kare, shine daɗin. Amma kuma Bahaushe ya ce mai mi? Laihi ne. Allah ta'ala ya kiyaye mu. To sai Allah ta'ala ya ce afaman wa'adnahu wa'adan hasana.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Allah ta'ala ya ce afaman wa'adnahu, shin wanda muka yi masa alkawari wa'adan hasanan, alkawari mai kyau, fa huwa laqihi, kuma shi mai gamuwa da alkawarin da muka yi mashi mai kyau ne. Kamar mattanahu, yana daidai da wanda muka jiyar da shi daɗi mata alhayatid duniya, irin jin daɗin rayuwar duniya. Thumma huwa yawmal qiyamati, sa'annan shi ranar alqiyama min almuhdarin, kuma yana daga cikin waɗanda za a halartuwa a azabtar da su. Ma'ana abinda Allah ta'ala yake nufi da wannan aya, Allah ta'ala na cewa shin wanda yake mai imani ne, mai gaskatawa da alkawarin da Allah ya yi mashi akan kyawawan ayyukan shi na lada da Allah ta'ala zai bashi, wanda zai kasancewa zuwa ga wannan alkawarin da Allah ta'ala ya mashi kuma babu makawa. Mutumin da ya yarda da alkawarin Allah, ya tsaya ya bauta ma Allah, ya yi biyayya ga Allah, ya yi kyawawan ayyuka domin Allah subhanahu wataala ya bashi gidan aljanna, yana zama dai da kafiri. Kafiri ne shi kuma ya karyata alkawarin Allah ɗin, ya karyata azaban Allah subhanahu wataala, ya karyata magamuwa da Allah. Saboda haka an ba shi jin daɗin rayuwar duniya kwanaki 'yan kaɗan.
Duniya duk shekarun da kai kwanaki ne. In ma ka diba sai gaba kwanakin ba ma ne, wuni ne. Saboda sai wata rana ta zo maka, duk yadda ka ji daɗi, duk yadda ka kyautata ma mutane, duk yadda ka yi zaman daɗi da mutane, sai wata rana ta zo wanda gaba ɗaya an mance da kai. Gaba ɗaya garin, gaba ɗaya da unguwar da kai zama, kowa ya mance da kai, kamar baka taɓa zama cikinta ba. Kowa, har sai an kai wanda ya san kama baya nan. Wace rayuwa ake yi? Sadaka kaga jin daɗin duniya da yadda ka same shi ɗan kaɗan ne, kuma duk shekarun da kai kwanaki ne, ko ma ba su kai kwanakin ba, saboda za a zo a manta da kai gaba ɗaya, an shafe ka, an shafe labarinka. Ba ga ba haushe ya ce wata rana ba sai labari, sai ya kara ma ya ce labarin ma wata rana babu shi, har labarin ma babu. Allah ne kadai da ya halice ka ya kawo ka duniya, shi ya san da kai, shi ne ba zai mance ka ba. Wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka Allah subhanahu wataala bai kasance mai mancewa ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah ka ba mu duniya kyakkyawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa in za ka roƙon duniya to ka ce Allah ya baka mai kyau. Yawa lahira ma kaka ce Allah ya baka lahira kawai, saboda lahira akwai jahannama. Kaka ce Allah ka ba mu lahira, a'a, lahira gida biyu ke akwai, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Akwai ɓangare na aljanna, ɓangare na wuta. To na karoka baka wadi baka ce lahira kawai, kuma yadda suke cewa lahira gidan bankashi, a'a, ba kowa ke ba kashi lahira ba, sai mara imani, sai wanda ya watsi da dokokin Allah, ya yi adawa da ke ya fada da su. Saboda ka lahira gida aminci ce kuma gidan tashin hankali ce. To Allah ya ba mu ɓangaren mai daɗi. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu gyara. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah.